A jihar Katsina ana ci gaba da sulhu da 'yan bindiga yayin da ake fama da hare-hare, matakin da wasu yankunan ke maraba da shi. Rahotanni sun tabbatar da cewa sulhu ya gudana a ranar Lahadi a ƙaramar hukumar Faskari domin kare rayuka da dukiyoyi daga farmakin 'yan bindiga. Majiyoyi sun bayyana fatan cewa tattaunawar za ta kawo ƙarshen zubar da jini al'umma da ba su da laifi tare da samar da zaman lafiya a Katsina. Sannan ana ci gaba da sulhun da 'yan bindiga ne a jihar Katsina yayin da ake ci gaba da hare-haren a jihar da ke fama da matsalar tsaro. Majiyoyi sun tabbatar da cewa wasu yankunan sun nuna jin daɗi bayan zaman sulhu da suka yi da 'yan bindiga, wanda aka ce har kare 'yan gari suke daga wasu baƙi. Wannan na zuwa ne yayin da jihar Katsina ta yi ƙaurin suna wurin tattaunawa da 'yan bindiga duk da ƙorafe-ƙorafe daga wasu wurare. A baya-bayan nan an samu ƙananan hukumomi da dama da suka shiga sulhu da 'yan bindiga domin kare garuruwansu daga hare-hare. Kafin ƙaramar hukumar Faskari, aƙalla akwai ƙananan hukumomi huɗu ne suka yi zama da 'yan bindiga yayin da suke fama da matsalolin na ta'addanci. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Batsari da Ɗan Musa da Safana da kuma ƙaramar hukumar Jibiya. Yankuna da dama suna nuna gamsuwa game da sulhun, inda wasu ke cewa suna ganin alfanun haka ba tare da matsala ba. Majiyoyi suka ce a ranar Lahadi an yi zaman sulhu a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar a Katsina maso yamma a Najeriya. Majiyoyi suka ce a ranar Lahadi an yi zaman sulhu a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina a arewa maso yamma a Najeriya. An yi hakan musamman domin samun zaman lafiya da 'yan bindiga da ke kai hare-hare wanda yake jawo asarar rayuka da dukiyoyi. Sanarwar ta ce ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina na gudanar da tattaunawar zaman lafiya da 'yan bindigar a ranar Lahadin. Sannan sun ce Allah ya sa hakan ya kawo ƙarshen zubar da jini wanda ba su ji ba ba su gani ba da ake yi a jihar.